بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخرج منها خائفا يترقب، قال ربي نجني من القوم الظالمين. Wannan ayar mai albarka ita ce ayar da Imam Hussein alaihi salam ya karanta a lokacin da zai fita daga Madinar kakan shi. A shekara ta 60 bayan hijira, a ƙarshen watan Rajab, Imam Hussein ya yanke shawarar barin Madina. Zai fita daga cikin Madinar kakan shi saboda a wannan lokacin abubuwa da dama sun faru wanda sun kai haddin da yanzu ba zai yi ci gaba da zama a cikin garin Madina ba. Amma menene ya faru da ya sa Imam Hussein yanzu ba zai yi ci gaba da zama a cikin garin Madina ba? Ba kawai Imam Hussein shi kaɗai ba, ba kawai Imam Hussein shi kaɗai ba, dukkan iyalin Imam Ali alaihi salam da Fatima alaihi salam da da yawa daga cikin Banu Hashim a lokacin nan sun yi azama na barin garin Madina tare da Imam Hussein. Amma menene ya faru a wannan shekara har ya kai ga waɗannan bayan Allah Madinar kakansu za ta gagare su? A wannan shekara ta 60 bayan hijira, a watan Rajab ɗin, 15 ga shi watan Rajab, Mu'awiya ɗan Abi Sufyan ya rasu ya bar duniya a matsayin shi na mai mulki, shugaba wanda dukkan garuruwan musulmi suke ƙarƙashin mulkin shi. Mu'awiya ɗan Abi Sufyan kafin ya bar duniya ya yi iya bakin ƙoƙarin shi don ganin ya naɗa ɗan shi Yazid a matsayin magajin shi, wanda shi ne zai zama sarki mai mulki a bayan shi. To amma tun a lokacin ya samu tangarɗa da tirjiya daga garuruwa da dama na musulunci, daga ciki akwai Madina, wanda bayan ya sa an yi bai'a ga Yazid a matsayin shi na yarima mai jiran gado, garuruwa da dama sun yi bai'a sun yadda, amma Madina ba su yi bai'a ba, saboda kusan dukkan manyan sahabbai da suke garin Madina ba su yadda a ce Yazid shine zai zama shugaban musulmi ba, suna ganin bai da cancanta. Saboda haka gwamna da yake garin Madina a lokacin nan sai ya rubuta wasiƙa ya tura Muawiya Sham, ya sanar da shi cewa to Madina fa mutane sun ƙi su yi bai'a. Saboda haka Muawiya a lokacin nan ya taso da kanshi daga Sham ya taho Madina, yana ganin tun da shi babba ne, idan ya zo Madina da kanshi zai iya sanya mutane su yi wa ɗan shi Yazid bai'a. Saboda haka ya taso cikin ayari irin na shugabanni tun daga Sham ya zo har Madina, kuma da ya zo ya tattara mutane da dama, manya-manyan sahabbai, su Abdullahi ibn Abbas, su Abdullahi ibn Zubair, su Imam Hussein da sauran manya-manyan sahabbai. Ya yi musu jawabi, ya faɗa abin da yake so ya faɗa a cikin jawabin. A ƙarshe ya nuna masu cewa ya zo ne don su yi wa ɗan shi Yazid bai'a a gaban shi. To amma duk da haka girman shi da ƙarfin mulkin shi bai sa waɗannan mutane sun ga cewa eh ya kamata su yi bai'a ba. Duk da haka suka ƙi, suka ce lallai Yazid bai cancanta ba. Abin ya ƙona wa Muawiya rai sosai.
Bai ji daɗi ba. Haka ya yi ya bar garin Madina ba tare da ya samu abin da yake so ba. Daga nan ya tafi garin Makka. A hanya ya yi ta tunanin cewa to ya zai yi da irin waɗannan mutanen da suka ƙi su yi mubaya'a wa ɗan shi Yazid. Kafin ya ƙarasa garin Makka, sai ya yanke shawarar cewa ya kamata waɗanda suka ƙi a tilasta su, a sa su ta ƙarfi da ƙarfin mulki, dole sai sun yi mubaya. Saboda haka lokacin da ya je garin Makka, wanda su ma ba su yi mubaya'a ba, ya tattara manya sahabbai masu faɗa aji da suke garin Makka, ya tattara su, su ma ya zama da su. Ya tattara su ma ya zama da su, ya gaya musu abin da ke tabar shi, cewa yana so ne za a yi wa ɗan shi Yazid mubaya a garin Makka. Saboda haka abin da yake so da su shine za su zo su zauna a gurin taron da za a yi mubaya ɗin. Bai ce su dole sai sun yi ba, amma za su zauna a gurin, zai faɗi abin da ya ga dama, kuma ya gaya musu cewa duk wanda ya faɗi kalma ɗaya wadda ta saba da abin da ya faɗa, to a lokacin nan sai dai zai ban kwana da duniya, ma'ana za a kashe shi. Saboda haka a lokacin ya kira ɗaya daga cikin kwamandojin shi a gabansu, ya gaya mishi cewar ka umarci mutanenka, sojoji kenan, waɗannan mutanen, ya nuna waɗannan sabon da yake tare da su, ya ce kowanne guda ɗaya ka ajiye soja guda biyu a kusa da shi, a bayan shi, kowanne soja ɗauke da takobi a ɓoye a cikin kayan shi. Cikin duk wanda ya buɗe baki a cikin sai ya faɗi kalma ɗaya da ta saba abin da nake faɗa a gurin wannan taron, to waɗannan mutanen kawai su sare kan shi. Haka ya yi tahdid ga waɗannan mutanen, ya musu barazana. Saboda haka aka zo aka shirya taro, waɗannan mutane aka zaunar da su a wurin da ake manyan mutane suke zama a wurin taro. Kowane ɗaya akwai mutum biyu a bayan shi. Su mutane da suka taru ba san wannan mutum biyun da suke tsaye a bayan waɗannan manyan sahabban me ya yi dalilin tsayuwarsu ba, sun ɗauka kawai tsaye da suna don girma waɗannan manyan mutane. Saboda haka ya yi jawabin shi, ya gaya mutane cewa waɗannan manyan sahabban da kuke gani, kun san dai manyan mutane ne, bayan Allah ne, sahabban manzon Allah ne. Saboda haka duk abin da za a yi bai kamata a yi shi ba tare da shawararsu ba. Saboda haka su ne suka ba da shawarar cewa lallai ya kamata a yi mubaya ga Yazid. Saboda haka su ma kowanne a cikinsu ya yi mubaya. Shi yasa muka zo aka tara wannan taron, kuma kowa ya zo ya yi mubaya ga Yazid. A haka ne ta ƙarfi aka karɓi bai'a mai Yazid. Saboda haka Yazid tun kafin ya zo kan mulki, kafin mahaifin shi ya bar duniya, ya san cewa garin Madina ba sa san shi. Daga cikin manyan mutane kuma da suka ƙi a yi su mishi mubaya, kuma sakamakon haka mutane ma suka ƙi mubaya a garin Madina, daga cikin manyan mutane akwai Imam Hussein. Saboda haka bayan rasuwar mahaifin shi da ya zama sarki, sai ya turo wasiƙa zuwa ga gwamnan shi da yake Madina, ya ce ka tattara dukkan manyan mutanen Madina da suka ƙi bai'a, daga cikin da Imam Hussein, ka sa su su yi mubaya'a, duk wanda ya ƙi ka kashe shi. Saboda haka lokacin da wannan saƙon ya zo, a lokacin nan gwamnan Madina ya kira su, ya kira waɗannan manyan mutanen gidan gwamnati, ya ce musu to ga saƙon da ya zo daga Amirul Mu'minin, saboda haka suke kiran Yazid, cewa za ku yi mubaya, in kun ki kuma ga abin da zai faru da ku. Ya kira Imam Hussein, shi ma Imam Hussein ya zo, ya ga Imam Hussein wannan saƙon. Imam Hussein sai ya ce mishi to ni na san idan zan yi mubaya'a za ka fi so na yi mubaya'a ta a cikin mutane. Imam Hussein ya gaya mishi haka.
A lokacin nan Walid bin Utba, wanda ke shine gwamna a Madina, ya ce mishi, eh, haka ne, lalle zan fi so ka yi mubaya a gaban jama'a saboda kowa ya gani, saboda hakan zai sa mutane su masu yadda su yi mubaya. Imam Hussein ya ce, to shikenan, ka bani lokaci zuwa gobe zan yi shawara, duk shawarar da na yanke zan gaya maka. Walid ya ce ba matsala, na baka wannan damar. Imam Hussein ya fita ya tafi gidan shi. Da gari ya waye washe gari da la'asar, sai gwamna ya tura gidan Imam Hussein a tambaye shi, to yanzu wacce shawara ya yanke, zai zo yi mubaya din ko kuwa? Imam Hussein ya ce mishi, kaɗan ƙara bani lokaci zuwa gobe, insha Allah cikin daren nan zan yi shawara. Wali ya ce ba matsala. Imam Hussein da daddare ya yanke shawara cewa to abin da ya kamata shine ya fita daga cikin garin Madina. Wannan shine dalilin da ya sa Imam Hussein yanzu dole ya bar garin Madina tare da waɗanda suke mara mishi baya. Imam Hussein a cikin wannan daren ya tafi ya je kabarin kakan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ziyarce shi, ya yi addu'o'i, ya yi kuka, ya yi bankwana da kakan shi. Haka ya je kabarin mahaifiyar shi, ita ma ya ziyarce ta, ya yi addu'o'i, ya yi kuka, ya yi bankwana da ita. Ya je kabarin ɗan uwan shi Imam Hassan. Haka ya dawo gida, ya zo fara shirye-shirye. Dukkan Ahlul Baiti suka shirya, su ma za su fita tare da shi. Dukkan iyalin Imam Ali, 'ya'yan shi da jikokin shi, duka suka shirya su tafi tare, banda mutum ɗaya, shine Muhammad bin Hanafiya. Shi bai fita ba daga Madina a lokacin nan. Haka da yawa daga cikin Banu Hashim, mazansu da matansu, su ma suka shirya za su fita tare da Imam Hussein alaihi salam a cikin wannan daren. Ana cikin haka, Ummu Salama, Allah ƙara mata yadda, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo wurin Imam Hussein take ce mishi, ya ɗana, na ji daga bakin kakanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kashe ka a Iraq, a wata ƙasa da ake kira Karbala. Ta ce, me yasa za ka fita? Sai ce mata, nima wannan abin da manzo Allah ya gaya miki, nima na san da shi, ya gaya mu, ko mahaifina ma ya gaya mu. Sai ce, to amma wannan wani abu ne da ba makawa sai ya faru, ko na zauna a Madina ko na fita daga cikin garin Madina, ba makawa waɗannan mutanen sai sun kashe ni. Saboda haka gara na fita daga cikin Madina, har da akalla wani abin kai ya faru a cikin Madinar kakana. Ummu Salama tana kuka ta sallama da shi. Imam Hussein da shi da 'yan uwan shi da 'ya'yan 'yan uwan shi maza da mata da iyalin shi da sauran Banu Hashim da ma masoya waɗanda suke su ba Banu Hashim ba ne, masoya ne da suke zaune a cikin garin Madina, suka shirya aka yi ayari. Wannan ayarin shi ne muke ce mishi ayarin aljanna. Suka yi tawaga za su fita. Haka suka yi bankwana da Madinar kakansu, suka yi bankwana suka kama hanya zuwa Makka. Imam Hussein alaihi salam kafin da shi da tawagar shi su fita daga cikin garin Madina, mutane da dama daga cikin sahabbai sun same shi, sun tare shi akan hanyar shi lokacin da yake yunkurin fita daga Madina. Suka ce mishi, suna ba shawara cewa kai ya fita, ya haƙura ya zauna. Su ma waɗannan mutanen da suke ba Imam shawarar cewa kada ya fita daga Madina, su ma fa dukansu ba su yi mubaya'a ba, kuma sun ƙi mubaya'a ne saboda Ba su yadda da cewa Yazid ya zama shine zai jagoranci musulmi ba. Sun san bai da cancanta, sun san a musulunci haka bai kamata ba, bai dace ba. Saboda haka ba su yi ba su ma. To amma suna ce mishi kada ya fita, saboda in ya fitan sun san me zai faru da shi. Da yawa daga cikin sun haƙura sun zauna, saboda suna tunanin cewa da sun ƙi mu baya, to amma yanzu da lamarin ya kai ga ko ka yi ne ko a kashe ka, saboda ka sun yadda za su yi don su tsira da rayuwarsu. Amma Imam Hussein yana ganin tun da wannan abin ba daidai bane a musulunce, to shi ba zai yi ba. Saboda abin da ya fi sauƙi shine da ya fita daga cikin garin Madina. Kafin Imam Hussein ya fita daga cikin garin Madina, akwai wasu sahabban waɗanda su suka ƙi yin bai'a, sun ba riga Imam Hussein fita. Daga ciki akwai Abdullahi bin Zubair, shi ma ya fita, ya riga Imam Hussein fita daga Madina ya tafi Makka shi ma. Saboda haka mutane da dama Imam Hussein ya haɗu da su, wasu a cikin Madina, wasu bayan ya fita daga cikin garin Madina, wasu bayan ya fita daga cikin garin Madina ya haɗu da su, suna ta ba shi cewa kada ya fita. Yana gaya musu cewa ba makawa, dole sai ya fita. Haka Imam Hussein ya kama hanyar shi zuwa garin Makka. A hanya akwai nuri da ake ce mishi Manazil Banu Juhaina, wasu ƙabilu da suke zaune a gurin, waɗanda su ma da yawa daga cikinsu masoya Ahlul Baiti ne. Da suka ga Imam Hussein ya zo wucewa da tawagashi, wasu daga cikinsu da yawa su ma suka je suka shiryo, suka hawo ababen hawansu da su da iyalansu, suka shiga cikin tawagar Imam Hussein, kan cewa duk inda Imam yake su ma suna nan. Suka shiga cikin wannan tawaga ta Imam Hussein alaihi salam, suka ci gaba da tafiya zuwa garin Makka. An ce Imam Hussein ya fita ne daga cikin Madina a ƙarshen watan Rajab, kamar kwana 2 ya rage watan Rajab ya ƙare, Sha'aban ya shiga, Imam Hussein ya fita. Saboda haka ya isa cikin garin Madina an ce kamar 3 ga Sha'aban, a dai farko farkon watan Sha'aban ya isa cikin garin Makka. Bayan Imam Hussein ya isa garin Makka, ya zauna a garin Makka na tsawon lokaci kusan wata 4, da shi da tawagashi suna zaune a cikin garin Makka. Mutanen da suka yi ta haɗuwa da Imam Hussein a hanya suna ƙoƙarin su hana shi fita, da yawa suna tambayi shi cewa to yanzu in ka fita ina zaka? Saboda sun san ko ina ya je mahukunta za su bi shi. Shi suna ganin cewa duk inda ka je fa ba tsira zaka bi daga sharrin waɗannan mutanen. Saboda haka sun yi ta tambaye shi cewa to yanzu ina zaka je in ka fita daga Madina? Sauta da ya dinga ba su amsan cewa yanzu dai daga Madina zan je Makka, daga Makka kuma zan nemi Allah ya zaɓa mun abin da ya fi. An ce lokacin da ya kusa shiga garin Madina ya karanta wannan ayar ta Alƙur'ani mai albarka: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani, asa rabbi an yahdiyani. Imam Hussein ya isa garin Makka, ya zauna a garin Makka tsawon lokacin da muka ambata, tsawon wata 4, tunda ya shiga Madina a watan Sha'aban, ya saura a garin Makka kai a watan Sha'aban, ya saura a cikin garin Makka har zuwa watan Zulhijja. A muddar da ya zauna a cikin garin Makka, saboda mutane da yawa sun san cewa ya zo, mutanen garin Makka sun ta zuwa wurin shi masu tambayoyi na ilimi, a hakam, Duk abubuwan da suke ganin suna da buƙatar shi a gurin Imam Hussein sun ta zuwa suna amfana, har zuwa lokacin da lokacin zuwan alhazai yayi, suka aka fara zuwa garin Makka. To duk wanda ya zo shigo Imam Hussein nan, to an yi ta zuwa gurin Imam Hussein, wanda hakan ma ya dan iya ta da hankalin su masu mulki, cewa mutane suna zuwa daga gurare daban-daban kuma suna zuwa suna taruwa a gurin Imam Hussein. Wannan ya ƙara fusata musamman shi Yazid, ya ƙara tura wasiƙa zuwa ga ma'aikatan shi cewa Imam Hussein a bi shi, duk inda aka same shi a kashe shi. A cikin wasiƙun da ya tura na cewa ko an same shi riƙe da ƙyallen Ka'aba to a kashe shi. Yana so ya nuna cewa Imam Hussein ko da ka shigo cikin garin Makka, to wannan alfarma ta garin Makka ba za ta baka kariya ba. Abin da muke so mu aikata a kanka za mu aikata shi. Saboda haka ya ce ko an same shi riƙe da ƙyallen Ka'aba, ya ce a kashe shi. Imam Hussein labari yana zo mishi cewa akwai mutane da yawa da aka turo su suna nan a cikin alhazai, ba kowa zai gane su ba, amma suna a cikin mutane da makamai a tare da su, dama suke so su samu saboda su hallaka Imam Hussein alaihi salam su kashe shi. Saboda haka Imam Hussein ya zauna a cikin garin Makka ƙarƙashin barazana da neman rayuwar shi da ake yi. Ta ɓangare guda kuma mutane a garin Kufa sun ji labarin cewa Imam Hussein fa har yanzu bai da bai'a ba. Saboda haka sun ma suka ce ba za su yi ba. Suka taru suka yi ta tattauna a junansu, suka yanke shawarar cewa to su turo saƙo zuwa ga Imam Hussein akan cewa su dukkan mutanen Kufa suna tare da shi, to inda suke. Saboda haka sun yi ta turo wasiƙu daban-daban daban. An ce akwai mutum ɗaya da ya kawo Imam Hussein daga mutanen Kufa, suka ba shi wasiƙu, sun kai wasiƙu guda 50 suka ba shi, mutum ɗaya ya kawo Imam Hussein. An ce wasiƙu sama da 150 suka zo Imam Hussein daga mutanen Kufa, suna ta kiran cewa ka zo, dukkan mu muna tare da kai. To ta ɓangare guda yana zaune a Makka ƙarƙashin barazana, koyaushe za a iya halaka shi. Ta ɗaya ɓangaren waɗancan kuma sun taru suna ta kiran shi to ka to cikin mu, muna tare da kai. Saboda haka Imam Hussein ya san cewa dole sai ya fita daga garin Makka, amma ina zai tafi bai ayyana ba wa mutane. Yawanci na akwai waɗanda suke na kusa da shi da su sun san da abin da za a yi. Saboda haka Imam Hussein yana tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu, ta ɓangare guda barazana, ta ɗaya ɓangaren da'awa, ana ta kiran shi cewa ka to inda muke. Saboda haka Imam Hussein sai yanke shawarar zai tura ɗaya daga cikin mutanen shi Kufa, ya je ya gano yanayin mutanen Kufa, sannan ya tabbatar da cewa shin abin da suke faɗa da gaske suke yi. Saboda haka ya rubuta wasiƙa ya tura musu cewa to zan turo ɗaya daga cikin amintattuna, ɗan Amina, zai zo wurinku a matsayin wakilina, ya tabbatar da yanayin Kufa, sannan daga baya na biyo bayan shi. Saboda haka Imam Hussein ya tura Muslim bin Aqil zuwa Kufa. Muslim bin Aqil ya tafi Kufa. Bayan ya je garin Kufa, ya zauna mutanen Kufa, ya ga abin da ya gani, ya rubuto wasiƙa zuwa ga Imam Hussein. Yana ba Imam Hussein labarin yanayin da Kufa da mutanen Kufa suke ciki. Insha Allah a zama na gaba za mu ji Jakadan Imam Hussein a Kufa, me ya faru da shi tsakanin shi da mutanen Kufa, sannan Imam Hussein me ya biyo baya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.